The entirely merciful and especially merciful. All praise is due to Allah, the owner of the day of judgment, the day of resurrection, the day of terror, the day of doom, and the day of recompense. You alone we worship and you alone we ask for help. Guide us to the straight path, the path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger and of those who are astray. Amen. May Allah's peace and blessing be upon our noble Prophet, the exalted Prophet, the unique Prophet, the superior Prophet, the humble Prophet, the modest Prophet, the precious Prophet, the refined Prophet, the generous Prophet, the extraordinary Prophet, the last and the sealed of prophethood in the person of Muhammad, the son of Abdullah, grandson of Abdul Muttalib, and great grandson of Hashim. May Allah's peace and blessing be upon the best parent on earth, Abdullah bin Abdul Muttalib and Aminat bint Wahab. May Allah's peace and blessing be upon the members of his household, his august and dignified companions, such as Abu Bakr as-Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Muawiya bin Abu Sufyan, Anas bin Malik, Abu Huraira, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Amr bin Al-As, Abu Musa al-Ash'ari, Ammar bin Yasir, Huzaifa bin Yamani, and those who follow his footsteps till the day of judgment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi masu kallo da sauraro, kamar yadda za mu gani, yau Lahadi 7 ga watan Almuharram, shekara ta 1443 bayan hijira, wacce da ta yi daidai da 15 ga watan 8, shekara ta 2021. Kamar yadda muka saba, wannan shiri da yake zuwa mai taken "Shin da gaske Abdul ya zagi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam?" Mun yi zama na ɗaya, mun yi zama na biyu, yau Allah cikin ikonsa muna zama na uku kuma na ƙarshe, wanda da mai sauraro da kallo zai tuna, dama mun yi alkawari za mu zama uku ne. To Allah cikin ikonsa yau Lahadi shine muke zama na uku kuma na ƙarshe. To kafin mu shiga cikin gundarin abin da ya tara mu, zan yi shimfiɗa a kan abu guda takwas. Na farko, kamar yadda muka sani a gurguje, dalilin da ya sa nake wannan program ɗin, wanda ba maimaitawa zan ba, idan mutum ya koma kara zama na farko da na biyu duk na kawo su. Kamar dalili na farko, umarni ne da Allah ya bayar a cikin Suratun Nisa'i, chapter 4 verse 135, to sura ta 4 aya ta 135, da hadisin fiyayyen halitta "Man ra'a minkum", da kuma wani hadisin da yake cewa "Speak the truth even if it is against yourself". Sai kuma sashi na 39 ƙaramin sashi na ɗaya na Constitution na Najeriya na 1999 kamar yadda aka mai gyara. To wannan su ne ƙashin bayan akan abin da na gina wannan zama da muka faro tun baya. Abu na biyu, shi ma a gurguje, kamar yadda mun faɗa a zama na ɗaya, mun faɗa a na biyu, ma'ana target viewers and listeners, don waɗanda ake yin wannan program ɗin don su, wanda in mutum ya koma zama na ɗaya da na biyu shi ma zai ji don suwa ake wannan zaman. Sai scope of the program, ma'ana iyakar shi wannan program, shi ma in mutum ya koma zama na ɗaya da na biyu zai ji inda shi wannan program ɗin iya abin da ya shafa. Sai methodology, hanyar da aka bi wajen shi wato tattara bayanai domin gudanar da shi wannan program ɗin. To a gurguje, the target viewers and listeners, scope of the program and methodology, idan mutum ya koma zama na ɗaya da na biyu Insha Allah zai gani. Sai abu na uku, wato ya zama wajibi tilas ni akan karan kaina na miƙa godiya ga shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje saboda abu biyu. Na farko, for respecting section 49 sub 1 Constitution Federal Republic of Nigeria, wato na mutunta sashi na 39 nan da aka yi, ƙaramin sashi na ɗaya, yadda ba a yi wani yunƙuri na yin katsalandan a wannan program da nake yi ba, ba a yi wani yunƙuri na a dakatar da wannan program ɗin ba. An mutunta, an yi respecting ɗin wannan sashi na 49 ƙaramin sashi na ɗaya. To wannan ya ga wajibi ne na miƙa godiya ga shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Na biyu, dole a yi mai godiya saboda for allowing justice to prevail without interference in Abdul Jabbar case, na sakin wannan shari'a da ake ga kotu ta yi abin da ya dace ba tare da an yi katsalandan an shiga a ce za a kawo wani abu wanda ba haka ba. To mai girma gwamna a nan ma dole a gode mai saboda bari da ya yi adalci ya tabbata a wannan shari'a. Sai abu na uku, kamar yadda ake ta faɗa, wasu suna ji ana da siyasa a wannan shirin, wannan tsarin na shi Abdul, wanda ni a ra'ayina na sha faɗa ban yadda akwai siyasa a ciki ba. Wasu suna cewa da siyasa, wanda ni a nawa ra'ayin kuma ina da hujjoji na cewa ni ban yadda akwai siyasa a wannan lamari ba. Da farko, hujjoji na guda biyu ne. Na farko, da siyasa, kamar yadda na faɗa, ran da shi mai girma gwamna ya koma karo na biyu, lokacin da yake sosa bayansa da manjagara, a lokacin da zai sosa shi Abdul, amma bai yi ba. Na biyu, lokacin da su wannan malamai na haɗaka suke ta zuwa gurin shi akan sai ya dakatar da shi Abdul daga wa'azi da karatu, yana ƙi, su koma ya ƙi, su koma ya ƙi, sun je ya fi sau shurin masaƙi yana ƙi, har sai da aka kawo mai shaida kuma ya gini akan wannan shaida. Wanda ba shi ba, musulmi cikakke mumuni, wanda ko da lokacin Kanal Dominic Abuka Data Oneya ne da yake arne, aka kai mai wannan clip ɗin ya ji, shi ma zai ɗau wannan matakin, ballantana shi mai girma gwamna da yake musulmi mumuni cikakke. To wannan su ne dalilai na guda biyu da nake gani in aka ce an sa siyasa a ciki, ni nake ga ban gamsu da siyasa a ciki ba. Abu ne wanda aka kai wa mai girma gwamna ya gina a kai, kuma kowaye aka kai mai wannan, shi ma dai wannan matakin zai ɗauka. To wannan kenan. Sai na huɗu, shi ma dole mu yi wa mai girma Commissioner of Justice and the Attorney General na Kano State, da Commissioner of Police Ismail Shu'aibu Dikko, da Director General DSS, da Chief Judge Kano State Honorable Justice Nura Sagir Umar, da Grand Kadi da Kano State. Su ma waɗannan mutane dole mu gode musu, kasancewar wannan zama shine na ƙarshe. Su ma kasancewar babu wanda ya wani attempting na ai interference na hana wannan bayanai da nake yi, aka ƙyale sashe na 49 ya aiki. To dole mu gode musu. Sannan kuma dole ne wa abokan aiki na lauyoyi na jihar Kano godiya saboda shawarwari da suka ringa bayarwa wajen kada a samu matsala wajen aiwatar da wannan program, da sauran lauyoyi na Najeriya gaba ɗaya, su ma dole a musu godiya. Abu na biyar, a kamar da aka sani, wannan program wato yana ɗaya daga cikin program da ya ringa trending a social media, wato ya yaɗu sosai. Wasu lokacin da aka sa program ɗin, wasu kusan yadda na auna dai, don waɗanda aka yi program ɗin don su, saƙon ya je kuma sun fahimci saƙon kuma sun karɓa. Usually godiya da kalamai na san albarka sun fi yawa, duk da cewa an samu zage-zage da tsinuwa a wani ɓangaren. To kusan Allah na tuba, astaghfirullah. Ni in ka zage ni ko ka tsine min, sai dai in baka san ni ba. Wanda mu zagi da tsinuwa a wajenmu kamar hello ne da hi. Na yi kansila zaɓaɓɓe na Fagge A, na yi speaker Fagge Local Government, na sake yin kansila. Mulkin da ya fi na shugaban ƙasa wahala. To zagi mu a wajenmu ba wani abu ba ne sabo. To a nan nake cewa duk waɗanda suka yi wannan zagin da tsinuwa, Allah ka shaida, ko a rubuce mutum ya yi ta social media ko a baka ya zage ni, Allah na yafe mai, ba na neman komai a wajensa. Wanda ma za su yi zagin nan gaba, su ma wallahi na yafe musu. Kawai dai dole a musu uzuri, rashin sani ne yasa suka yi wannan zagin. Saboda haka wanda suka zage ni a social media na yafe, wanda ma za su zage ni nan gaba su ma na yafe musu. Wannan kenan. Abu na shida, sai magana da yawa an ta maganganu, wasu su ce ni ɗalibin Abdul ne, wasu su ce ɗan Shi'a ne ni, wasu su ce kuɗi aka bani, wasu su ce neman suna nake. Haka dai maganganu iri-iri, kowa yana da faɗa albarkacin bakinsa, kuma kowa yana da 'yanci. Yadda ni ma nake da 'yanci na zo ne wannan program, haka kowa yake da 'yanci ya faɗa abin da ya mai. To kasancewa ni ɗalibin Abdul ne, kamar yadda aka sani, na faɗa a wancan zaman, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni shekara 17 ma rabon da na sa shi a ido. Bai san ni ba, bai kuma taɓa gani na ba. Tun 2004 rabon da na sa shi a ido. To wannan kenan. Kuma kasance wasu su ce ni ɗan Shi'a ne, maybe mai faɗan ma ya fi ni sanin ma me Shi'a. Billahi lazi in zaka sa mun bindiga ya dai ka harbe ni, wallahi ban san ma me Shi'a take nufi ba. Wasu su ce ko Ƙadiriya ko Tijjaniya da dai sauransu. Ni Allah na tuba, ina nake da lokacin ma yin wayannan ƙungiyoyin na addinin Musulunci? To kowa dai da abin da zai faɗa. Wasu su ce an bani kuɗi. Kusan an bani kuɗi sau ɗaya. Wato akwai wani mutum da ya zo har gida ya same ni, ya ce ya to daga wata unguwa nan mai nisa a Kano. Ya ce ya kawo mini wannan littafin na addu'o'i ne, cewa na ringa karanta su saboda tsari. Muna zaune muna yana mun bayani, har wani almajiri ya zo wucewa ya ɗau ₦50 ya bashi, ya ce ya kawo canjin 30, ya ɗau 20. Wala mutumin ban taɓa ganin shi ba. Kawai ya ɗauko wannan littafi na addu'o'i ya zo gida ya kawo mini. Bayan ya kawo, mun gama abin da za mu zai tafi, sai ya sa hannu a ajihu, sai ya ɗauko 1,000. Ni ina ƙoƙarin in bashi wanda zai hau a daidaita ya koma, sai na ga ya sa hannu a ajihu ya ɗauko 1,000, ya ce ga ta. Na ce ikon Allah. Na ce haba malam, ai ni ya kamata na baka. Kawai sai ya rantse ya ce wallahi sai na karɓa. To wannan rantsuwar da ya ba yadda zan yi, dole na haƙura na karɓa, wanda ita wannan 1,000 ma har yanzu ban kashe ta ba. Kun ganta tana cikin littafin, kun ganta ma ta ji jiki. Haka ya ɗauko ya bani, na sa ta a cikin littafi, na ce wannan tarihi ce. To wannan shine kusan kuɗi dai da na san an bani a wannan program. To mai cewa kuɗi aka bani, eh gaskiya ne, gashi an bani 1,000, kuma ina alfahari da ita tare da shi wannan littafi na addu'a da aka bani. To alhamdulillah. Abu na gaba, issue na su wa'annan ƙungiyoyi na addinin Musulunci da muke da su. Wato mai kallo da sauraro, ni ina yin ɗariƙu guda biyu, ina son kuma yanzu ne ta uku. Kamar yadda aka sani, ɗariƙun da nake yi, ina ɗariƙatul Islamiyya wa ɗariƙatul Baristiya. Saboda haka yanzu ina son na shiga ta uku, kuma ta ukun nan ina son a cikin wa'annan ƙungiyoyi nake so na shiga, ko Tijjaniya da dangoginta Faira da Haƙiƙa, ko Ƙadiriya da dangoginta Nasiriya da Jabiriya, ko Izala da dangoginta Wahabiya da Salafiya, ko Shi'a. To mai kallo da sauraro, ina son da Allah a bani shawara, A wayannan ƙungiyoyi ko ɗariƙu guda biyar, da Allah wacce ya kamata na shiga? Ina sha'awar na yi ɗaya daga cikinsu. Da Allah a taimaka a bani shawara wacce zan shiga. Daga ƙarshe zan ba da nambar wayata, sai a mun text a bani shawara ga wacce ya kamata na shiga, amma sai ta cika wannan sharaɗai guda shida tukunna zan shiga. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da gaske nake. In dai ɗaya daga cikin ɗariƙun nan da ƙungiyoyin nan da na lissafa suka cika wannan sharaɗan guda shida, wallahi zan shiga. Ba ka bi na ba shi rantsuwa, mai kallo da sauraro. Kamar yadda na faɗa, waɗannan sharaɗan guda shida su ne: ya zama na wannan ƙungiyar ko ɗariƙar ba a zarginta da zagin Allah da yawa Allah rashin kunya da fitsara. Na ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu, wannan ƙungiyar ko ɗariƙar ya zama na ba a zarginta da zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗi na uku, wannan ƙungiyar ko ɗariƙar ya zamana ba a zarginta da zagin iyayen Annabi da kakanninsa. Sharaɗi na huɗu, wannan ƙungiyar ko ɗariƙa ya zamana ba a zarginta da zagin 'ya'yan Annabi da jikokinsa sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗi na biyar, ya zama na wannan ƙungiyar ko ɗariƙar ba a zarginta da zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sharaɗi na shida, ya zama na ba a zarginta da zagin sahabbansa. To duk ɗariƙa ko ƙungiyar da ta cika wannan sharaɗin, billahi lazi zan shiga. A bani shawara, zan shiga. Ko Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Izala Wahabiya ko Izala Salafiya ko Shi'a, idan suka cika wannan sharaɗan, ba a zargin su da ɗaya daga cikin abu shidan nan: zagin Allah da mai rashin kunya da fitsara, zagin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, zagin iyayen Annabi da kafirta su da cewa 'yan wuta ne su, zagin kakanninsa da kafirta su da cewa 'yan wuta ne su, zagin 'ya'yansa da jikokinsa, zagin matansa da zagin sahabbansa. Duk ƙungiya ko ɗariƙar da ba a zarginta da wannan ɗaya daga cikin waɗannan, to in Allah ya yarda zan shiga, ni ma zan zama ɗan wannan ƙungiyar. Da Allah sai a taimaka, zan ba da nambar wayata, sai a mun text a ce ga ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyin ba a zarginta da ko ɗaya daga cikin waɗannan. Da Allah mai kallo da sauraro a taimaka mu. Wanda da ina ta ƙoƙarin shiga Ƙadiriya, nake ga da ita ce ma ba a zarginta da ɗaya daga ciki. Sai kwatsam sai na ji shi oga kwata-kwata na ɗariƙar, shi Ƙaribu Nasiru Kabara, sai na ji shi yana cewa Sayyidina Ali wai ɗan giya ne, ya sha giya ya yi mankas ya yi tatil, ya zo yana jan sallah yana karanta Kur'ani ba daidai ba, sai aka saukar da aya ta haramta giya. Na ce to ashe su ma ƙadirawan da ana zargin su da zagin sahabbai. Na ce ikon Allah, shi oga kwata-kwatan ma a bakinsa na ji. To wannan dai a taimaka min da Allah a bani shawara a wayannan ɗariƙu wacce zan shiga, don Allah ina sha'awa wallahi, ko Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Izala ko Shi'a, amma ya zama na ba a zargin su da ɗaya daga cikin abu shidan nan da na faɗa. Zan ba da namba wayata sai a mun text, kuma zan gaya wa duniya ga wacce aka gabani kuma ta cika wannan sharaɗan guda shida. Wannan kenan. Abu na gaba, wato shi wannan program da muka yi zama na ɗaya da na biyu, wato na yi mamaki sosai. Wato sai na fuskanci wani abu cewa wannan lamarin wato lamari ne daga Allah. Allah ne ya shiga wannan lamari. Wato daga yin program na farko, yadda mutane suka ringa tururuwa nan gida da nake, safe da rana da yamma da daddare ana tururuwa, duk wanda ya zo kuma magana ce ta godiya. Sai na fuskanci wannan abin, wato wannan rigima ta shi Abdul Jabbar da malaman haɗakan nan, wato ba ƙaramin illa ta yi wa addinin Musulunci ba, billahi lazi la ilaha illa huwa.
Ba ƙaramin illa aka yi wa addinin Musulunci ba. Sai ya zamana mata da miji ba sa magana sakamakon wannan program ɗin. Da yawa akwai mijin da matar da sun bugo mini waya, sun fi sati ko wata ba sa magana, amma sakamakon jin program ɗin nan da suka yi na ɗaya, yanzu sun shirya, komai ya wuce. Ko ya zamana mijin ne yake da matsala, ko kuma matar ce take da matsala. Kai, akwai wanda ya bugo mini ya ce shi har aurensa da matarsa ma sai da ya rabu. Allah ya sa saki ɗaya ya mata. Ya ce mun 'ya'yansu bakwai, mata huɗu, maza uku. Amma jin program ɗin nan na farko da ya yi, ya kai mata ta ji, sai da ya bugo mini waya bayan kwana 2 da yin wannan abin, an mai da aurensu. Na ce shi wannan abu, rigimar nan ashe da aka yi da shi Abdul Jabbar da wa'annan malamai, wato ba ƙaramar illa ta yi wa addinin Musulunci ba. Ta kawo matsala wajen zamantakewa. Ɗa da uba an ɓata, mata da miji an ɓata, maƙoci da maƙoci an ɓata, aboki da aboki an ɓata. Amma sakamakon wannan program ɗin an ta bugo mini waya. Billahi lazi, wannan ya ce ya gode, da sun samu saɓani da wani, amma yanzu alhamdulillahi, jin wannan program da ne na farko, yanzu komai ya zama daidai, komai ya wuce. Mata da mijin da suka bugo min waya, wallahi ban san adadinsu ba, kan saɓani da suka samu, yanzu kuma suka samu shirya. Sai na ce wannan program ɗin to Allah ne ya shigo, ba da gani ba ne. Allah ne ya so gaskiya ta bayyana, ni kawai na zama sila. Kuma don waɗanda ne program ɗin, su waɗanda ba almajiran Abdul Jabbar ba, ba kuma wanda suke rigima da shi ba, billahi lazi kashi 80 daga cikinsu sun fahimta, sun kuma gane cewa eh, wannan abubuwan ga inda gizo yake saƙa, ga matsalar, ga matsalar. To wannan dole a yi wa Allah godiya da wannan nasara da aka samu. Kamar yadda na faɗa, ni ma ba da gani ba ne, Allah ne ya so ya shiga lamarin. Wannan a Kano kenan. Sannan kusan Najeriya ne, mamaki, ashe abin ba iya Kano ba ne. Kusan jiha 19 da take arewacin Najeriya, babu inda ba a kirawo ni ba. Har nake mamakin wai ya aka yi ma aka samu namba ta. An kira ni daga Katsina, Jigawa, Bauchi, Yobe, Adamawa, Kwara, Niger, Sokoto, Kogi, Plateau, Taraba, Benue, Borno, Kaduna, Zamfara, Kebbi, Nasarawa da Abuja. Jihohin nan gaba ɗaya babu inda ba a kirawo ni ba. Kuma duk wanda yake ya kirawo, masha Allahu ne da addu'a da godiya, cewa su ma da suna cikin duhu akan wannan lamari na Abdul, amma yanzu sun samu waraka, sun samu haske. Daga kudancin Najeriya kuma na karɓi waya daga Lagos, Oyo, Osun, Ondo, Edo, Ekiti da kuma Ogun, sai Port Harcourt. Su ma an kirawo ni, record yana wayata. Su ma duk wanda ya kirawo, magana ce ta godiya da addu'a da fatan alkhairi. To ana nan sai ya zamana abin ya ban Najeriya. Billahi lazi la ilaha illa an kirawo ni daga Saudi Arabiya, an kirawo ni daga Ghana, an kirawo ni daga Niger, an kira ni daga Chadi, an kira ni daga Benin, cewa wannan program sun ji shi kuma sun samu waraka. Dama iya wannan da aka kai wa gwamna aka sa a wajen muƙabala, iya shi kawai suka ji kuma suka dogara da shi. Amma program da ne na farko, cewa yanzu sun ji, sun kuma fahimta, sun gane cewa wannan lamari kawai kulle-kulle ne da sharre-sharre akai domin a kawar da wani. To wannan sai ya sake bani tabbas cewa Allah ne ya shiga wannan lamari. Ba a iya Kano ba, ba iya Najeriya ba, ba iya West Africa ba, har daga wata nahiyar ma wallahi an kirawo ni, an ce wannan program ɗin ya wayar da kai, ya fitar da mutane miliyoyi daga cikin duhu da suke ciki akan wannan lamari na shi Abdul Jabbar. Saboda haka Dole mu yi wa Allah godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ne ya ga dama gaskiya ta bayyana. Allah ne ya ga dama mutane su fita daga cikin rudu da rudani da suke ciki akan wannan lamari na shi Malam Abdul Jabbar. Abu na takwas na ƙarshe, kamar yadda na faɗa a zama na biyu, cewa ita wannan rigima da ake yi gaba ɗayanta, na ce akan malamai bakwai ne wanda aka juya sama ta dawo ƙasa, fari ya koma baƙi, wanda in Allah yadda nan gaba kaɗan wannan mai sauraro da kallona zai tabbatar da wannan abin da na faɗa, cewa wannan rigima kawai an ɗauko maganar an zagi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ne. Abin mamaki, wai a rasa wai abin da za a yi sharri sai an ɗauko janibin Annabi an sa, kuma wai malamai su yi wannan. Wannan abin ne yana bani mamaki wallahi. Rigima ce ta wayannan malaman guda bakwai da na faɗa a wancan zama, wanda na ce mai sauraro zai iya zuwa ya nemi wayannan lakcoci idan ya ji su, ko da ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu ya ji su, cewa raddi ga Hawariju wanda shi Abdul ya yi akan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, da nasiha ga mutanen Haɗeja wanda ya yi ta akan Malam Shehu Shehu Mai Hula, da raddi ga 'yan Faira wanda ya yi ta akan Ibrahim Inyas, da komai aka yi da aura wanda ya yi ta akan Malam Karibu Nasir Kabara, da ta taɓurza wanda ya yi ta akan Profesa Abdullah Sale Pakistan, da Akazib Ibn Taimiyya wanda ya yi ta akan Ibn Taimiyya, da Shehu Usmanu ba tatsuniya ba ne wanda ya yi ta akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To mai sauraro, wayannan lakcocin guda bakwai gaba ɗaya, idan kana so ka je Khadija Musa Bala Islamiyya Fage A, akwai masu downloading, akwai Salim Wawo, akwai Aliko. In Allah ya da idan ka je ka ce kana neman wayannan abubuwan gaba ɗaya, in Allah ya da za ka samu a wajensu, don ka ji ko ɗaya ce. In baka da lokaci ka ji ƙwaya ɗaya ma, ko ƙwaya biyu, ko ƙwaya uku, za ka tabbatar da cewa eh, biri yana neman yin kama da mutum. Wannan rigima tabbas akan waɗannan malaman ne. In aka fito da ita a haka, mutane ba za su yadda ba, ba za kuma su saurara ba. Shine aka ɗau sama aka maida ta ƙasa, aka ɗau fari aka maida shi baƙi. To wannan kenan. Sannan akwai issue na su wayannan karatuttuka da na ce an cicciro, wanda su aka kai wa mai girma gwamna, su aka kai wajen muƙabala, wanda mutane na gari gaba ɗaya wa'annan suka ji, wanda na ce ba za ka taɓa gane ainihin me ya faru ba in baka koma ka ji wannan karatun gaba ɗaya ba, ko at least inda aka ciro wannan ƙazaman kalmomin, munanan kalmomin, at least ka koma karatun ka ji minti 10 kafin su, ka ji minti 10 bayan su. To in Allah ya da idan ba kai wannan ba, ba za ka yadda cewa wannan abin ƙage ne, sharri ne, kutun gwila ce da kisisina. In dai ka dogara da wannan clip ɗin da aka sa a wajen muƙabala da wanda aka kai wa mai girma gwamna, in dai ka dogara da shi, to ba za ka yadda ba. Za ka tafi a hakan ne cewa eh, Abdul muryarsa ce, kuma abin da ya faɗa haka yake nufi. To a nan shi ma, mai kallo da sauraro, kamar yadda ka sani, ita wannan clip da aka sa a wajen muƙabala da wanda aka kai wa mai girma gwamna, murya ta farko da aka ji ta Abdul, wato karatu ne na cikin rayuwa bayan mutuwa wanda aka yi ranar 11 ga watan 1 shekara ta 2019, darasi na 23. Karatun yana ɗauke da awa 4 da minti 52 da sakan 10. An datso maganar sakan 26 daga awa 1 da minti 10 zuwa awa 1 da minti 10 da sakan 26. Muryar farko da aka ji karatu ne na rayuwa bayan mutuwa wanda aka yi ranar 11 ga watan 1 shekara ta 2019, darasi na 23.
Kuma karatun awa 4 ne da minti 52 da sakan 10, sai aka datso maganar sakan 26 sai aka sa. To idan mutum ya koma, at least wannan kalaman da ka ji munana, ka koma baya da minti 10, sannan ka koma gaba da minti 10, in Allah da za ka fuskanci wai shin me yake faruwa ne. Shin wannan kalaman da shi aka ji su a bakin Abdul Jabbar, shin tabbatar da su yake akan janibin Annabi ko kore su yake? Sai ka koma ka ji karatun nan. Wannan murya ta farko da aka ji kenan a wajen muƙabala da kuma kaset ɗin da audio da video da aka kai wa mai girma gwamna. Sai murya ta biyu, ita kuma an ciro ta ne daga cikin karatun Ababil, darasi na 96, wanda aka yi ranar 30 ga watan 12 shekara ta 2021. Karatun awa 1 ne da minti 4 da sakan 54. An datso maganar sakan 56 daga minti na 27 zuwa minti na 27 da sakan 56. Shi ma wannan murya ta biyu da aka je a ta Abdul da wannan munanan kalaman, shi ma karatu ne na Ababil da aka yi, darasi na 96, kuma an yi karatun ne 30 ga watan 12 shekara ta 2021, kuma karatu ne na awa 1 da minti 4 da sakan 54. An datso maganar sakan 56. To kaga ba za ka gane maganar sakan 56 sai ka koma karatun gaba ɗaya. At least ka koma minti 10 baya, ka koma minti 10 gaba, shine za ka gane wai wannan mugaye munanan kalaman da aka ji su a bakin Abdul, me yake nufi ne. To sai ka koma wannan karatun sannan za ka fuskanci me yake nufi. Murya ta uku da aka ji a wannan kilif ɗin da aka sa a wajen muƙabala, karatu ne da aka yi shi na Jauful Fara, darasi na 144, wanda aka yi ranar 11 ga watan 12 shekara ta 2021. Karatu ne wanda yake ɗauke da awa 3 da minti 7 da sakan 24. An datso maganar sakan 55. Murya ta uku da aka ji wannan munanan kalmomin marasa daɗi a karatu ne na Jauful Fara, darasi na 144, wanda yake aka yi shi ranar 11 ga watan 12 shekara ta 2021, kuma karatun yana ɗauke da awa 3 da minti 7 da sakan 24, wanda aka datso maganar sakan 54. To mai kallo da sauraro, idan ka koma shi wannan karatu na Jauful Fara, at least in ba za ka iya ji duka ba, daga inda aka datso minti 54 nan, ka koma minti 10 baya, ka koma minti 10 gaba, a nan za ka gane me ya faru. Sai murya ta huɗu da aka ji a shi wannan kilif da aka sa a wajen muƙabala da wanda aka kai wa mai girma gwamna, wato karatu ne a cikin Ababil, darasi na 118, wanda aka yi ranar 1 ga watan 9 shekara ta 2021. Karatun awa 1 ne da minti 35 da sakan 45, wanda aka datso maganar sakan 16. Wannan shine murya ta huɗu da aka ji na wannan mugayen kalamai. Ba za ka fuskanci shin me Abdul yake nufi da wannan kalaman, kore su yake ko kuma a tabbatar da su yake, sai ka koma wannan karatun na Ababil, darasi na 118, wanda aka yi ranar 1 ga watan 9 shekara ta 2021. Karatun awa 1 da minti 35 da sakan 45, wanda aka datso sakan 16. Shi ma idan mai kallo da sauraro ya koma at least minti 10 bayan minti 10 gaba, zai samu wato waraka akan wannan kalaman da ya ji. Sai murya ta biyar da aka ji a kilif ɗin da aka sa a wajen muƙabala da aka yi a Shari'a Commission da kilif ɗin da aka kai wa mai girma gwamna. Muryoyin da aka ji na murya ta biyar a bakin Abdul, an ciro ta ne daga cikin karatun Jauful Fara, darasi na 98, Wanda aka yi ranar 4 ga watan 10 shekara ta 2019. Karatun yana ɗauke da awa 3 da minti 47 da sakan 42, wanda aka datso maganar sakan 16. To muryar da aka ji ta biyar ta wannan mugayen kalamai da aka ji a bakin Abdul Jabbar, karatu ne na Jauful Fara darasi na 98 wanda aka yi ranar 4 ga watan 10 shekara ta 2019, kuma karatun yana ɗauke da awa 3 da minti 47 da sakan 42, wanda aka datso maganar sakan 16. Saboda haka mai kallo da sauraro, in kana son ka san haƙiƙanin me ya faru a shi murya ta biyar da aka ji ta Abdul Jabbar a wannan karatu, a wannan kilif ta biyar kenan, idan ka koma wannan za ka ji ainihin abin da ya faru. Saboda haka murya ta shida da aka ji a cikin karatun Jauful Fara darasi na 101 ne, wanda aka yi ranar 8 ga watan 11 shekara ta 2019. Karatun awa 3 ne da minti 6 da sakan 19, sai aka datso sakan 16. To mai kallo da sauraro, murya ta shida wadda aka ji wannan kalamai munana manya-manya marasa daɗin ji a bakin Abdul Jabbar, murya ta shida an ciro ta ne daga karatun Jauful Fara darasi na 101 wanda aka yi rana 8 ga watan 11 shekara ta 2019. Karatun awa 3 ne da minti 6 da sakan 19, aka datso sakan 16 daga ciki. To saboda haka sai mai kallo da sauraro ya ji wannan karatun, at least ya koma minti 10 baya, minti 10 gaba, ko ya ji gaba ɗaya, shine zai gane ainihin me ya faru. To a shi wannan murya ta shidan, kamar yadda na faɗa a zama na farko, zai zama na wata muryar ma ba a karatu ɗaya aka yi ba, zai zama na karatu biyu ne, aka ciro wani abu daga wannan karatun, aka ciro daga wannan, aka haɗa. Kamar wannan murya ta shida, a karatu biyu aka ciro muryar. Misali, darasi na 56 na ranar 5 ga watan 5 shekara ta 2019, karatun awa 1 da minti 4 da sakan 33, sun datso maganar sakan 36. A murya ta shida kusan ba a karatu ɗaya ma aka ciro ba, a karatu biyu ne, darasi na 56 da darasi na 101, aka ciro sakan 36 a darasi na 56, aka ciro sakan 16 a darasi na 101, sai aka haɗe, sai ka ji kamar a lokaci ɗaya aka yi magana, wanda idan ka koma karatun za ka ga ba ma a karatu ɗaya aka yi ba. To wannan murya ta shida kenan. Murya ta bakwai a cikin karatun Jauful Fara ne, darasi na 143 wanda aka yi ranar 18 ga watan 12 shekara ta 2021. Karatun awa 3 ne da minti 28 da sakan 44, wanda aka datso wato maganar sakan 5 a ciki aka sa. Ita ma wannan kusan haɗe-haɗe ne. Akwai wani karatun da shi ma aka ɗauko maganar sakan 4 na can, aka ɗauko maganar sakan 5, shi ma aka haɗe, sai ka ji kamar a karatu ɗaya ne, kamar kuma a lokaci ɗaya ne, kamar a zama ɗaya ne, wanda ba haka ba ne. An ɗauko a wancan karatun, an ɗauko a wannan, an jona. To mai kallo da sauraro, kana son tabbas ka gano shin wannan kalaman miyagu munana da aka je daga bakin Abdul Jabbar da aka sa a wajen muƙabala da aka kai mai girma gwamna, shin me yake nufi da su? Shin tabbatar da su yake a janibin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, ko kore su yake yi? To ba za ka fahimci wannan ba sai ka koma ka ji ainihin shi wannan karatu. Sai murya ta takwas, ita ma an ciro ta ne a karatun Jauful Fara darasi na 84 na ranar 29 ga watan 6 Shekara ta 2019, tana da awa 2 da minti 17 da sakan 19. An datso maganar sakan 54. Ita ma wannan murya ta takwas, ita ma a karatu biyu aka datso, kuma karatun ma ba na shekara ɗaya ba. Sakan 54 da suka datso a darasi na 84 na Jauful Fara, sai kuma suka koma wato darasi na 144, shi kuma na Jauful Fara, aka datso sakan 31, shi kuma na shekara ta 2020, shi kuma wannan 2019, amma sai aka haɗe, sai ka ji kamar a lokacin aka yi. To sai ka koma ka ji wannan karatun, ka ji wancan, ka ji darasi na 84 na wanda aka yi ranar 29 ga watan 6 shekara ta 2019, wanda aka awa 2 ne da minti 17 da sakan 19, aka datso sakan 54. Sannan ka koma darasi na 144 na Jauful Fara, wanda aka yi ranar 18 ga watan 12 shekara ta 2020, wanda aka ciro sakan 23. Duka waɗannan sai aka haɗe, wanda karatu biyu ne, ɗaya a 2019, ɗaya a 2020. Aka ciro sakan 54 a nan, aka ciro sakan 23 a nan, aka haɗe, sai ka ji kamar a karatu ɗaya ne. Sai murya ta ƙarshe na ta tara, ta kuma an ciro ta ne a cikin karatun Jauful Fara na 144, wanda aka yi ranar 18 ga watan 12 shekara ta 2021. Karatun yana ɗauke da awa 3 da minti 28 da sakan 44. An ciro, an datso minti 4 da sakan 5. Wannan shine murya ta ƙarshe a wannan kilif ɗin da aka sa a wajen muƙabala da wanda aka kai wa mai girma gwamna. To mai kallo da sauraro, wayannan karatuttukan in baka bi su ba, to ba za ka samu waraka cewa eh, maganar da na faɗa cewa wato ƙulle-ƙulle aka yi da kwance-kwance, aka zauna a Kaduna, aka yi malamai daga sassa daban-daban na ƙasar nan, aka je aka zauna a Kaduna, a datso nan a ciro nan, a datso nan a ciro nan, aka haɗa. To wannan karatuttukan, mai kallo da sauraro, su ma idan kana buƙatar su gaba ɗaya, ka tafi Khadija Musa Bala Islamiyya Fage A, wajen Salim Wawo mai downloading da Aliko mai downloading. Idan kana son su gaba ɗaya za ka same su. In wasu daga ciki kake so ma za ka samu. Ka je ka saurara ka ji ga wannan karatun, ga inda aka datso wannan munanan kalmomin, ka ji meye a bayan su, meye a gaba. To in baka yi wannan ba, still mutum zai ta zama a cikin duhu. To wayannan karatuttukan su ma gaba ɗaya idan ana so a je nan Khadija Musa Bala Islamiyya wajen Salim Wawo mai downloading da Aliko, duk wanda yake so ya je zai samu. Da wayancan na malamai bakwan da na faɗa, su ma in ana so aka je za a samu. Da wannan zama da muka yi na ɗaya da na biyu, wanda zama na ɗaya mun yi awa 3 da minti 24, mun yi zama na biyu ABC, wanda zama na ɗaya da na biyu idan ka haɗa za ka samu minti 384. Da wannan da muke yanzu shi ma duk idan aka je nan Khadija Musa Bala Fage A wajen masu downloading, duk za a same su. Sai mutum ya karɓa ya ji, sai ta nan zai gane eh, wannan abubuwan da nake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. To wannan kenan. Saboda haka za mu tsaya a nan, za mu dawo zama na biyu insha Allah.